To shi kuma wannan labarin da zan baki akwai alkunya a cikinsa, sannan kuma akwai abin dariya.
Gaskiya ne.
Wato kina ji, miji ne da matarsa, to suna da 'ya budurwa. To sai ta samu wani saurayi wanda shi kuma saurayin nan yana so ya zo ya iyayenta alkhairi. Ko da yaushe kan ce mata, ni ki kai ni in gaida su umma da baba. Ta ce to yau dai bari in je mu je ka gaisa da su. Sun shiga, sai ya tsaya da ƙofar gida, sai ya shigo ya ce, umma, yau dai ga baƙona da nake ta gaya miki zai shigo ya gaishe ku. Ta ce to kuma haka ba shiri ba? Ta ce a shi dai kawai ya ce in rako shi, ya daɗe yana gaya mani, shi sa na rako shi yau. To shikenan sai aka yi musu shimfiɗa suka shigo. Sai shi uban wannan yarinya ya fito ya zauna, ga uwar, su kuma suna irin kan tabarma a ƙasa a zaune. To shi dama uban cikinsa yana kullewa.
Allah sarki.
Ya aka yi, ya aka yi, bayan an gaisa da shi wannan saurayin suna zaune fa. Wallahi sai ji kike ya saki wata tusa.
Ya Rasulullah, manzo Allah kai.
Da ya saki wannan tusar, ai sai saurayin ya kalli yarinya. Sai uwa ita ma ta kalli ‘'Ya'yan.
To waye?
Sai ta kalli uban, shi kuma uban sai ya murɗe. Can sai uwa ta ce, anya ku ba kiranka ake a waya ba? Sai uban ya tashi ya ce, ah, ai ku haka ne. Ina ashe tana ɗaki, sai ya tashi ya shiga ɗaki. Yana shiga ɗakin sai uwar ta bi ta ce, haba, ya za ka dinga kunyata mu? In ka san baka, me yasa ka fito? Ka san da kuka gaisa sai ka tashi ka tafi. Ya ce, ai ban san za ta zo, ban san za ta zo. Sun ji wani, ta ce sun ji mana. Ba ga ya kalle ta, sun kalle su, wannan ai kunya kake ba mu, ni don Allah ka daina min irin wannan.
Gaskiya wannan dai abun kunya ne, gaskiya babban ma abun kunya.
To don haka dole a dinga samun irin haka in dai za a dinga ciye-ciye ciki zai ɓaci.
Gaskiya a san abin da za a ci.
Yawwa, to sai mutum ya dinga cin abu mai kyau.
Gaskiya in dare yayi abincin abu mai nauyi.
su ɗan dabino nan dai, su ɗan magunguna dai ka dinga shan su yadda cikin ka zai saisaitu.
Gaskiya ne. Su kankana, su abarba, duk masu dai abubuwa dai masu amfani dai a jikin ɗan adam dai shi ya kamata dai mu riƙa ci dai.
Yawwa. To wannan dai
A zauna lafiya, a buɗe doka a zauna lafiya.
Wannan labarin kenan.
Sai shi kenan, masha Allah, mun gode. Masha Allah. Yawwa.